Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Har kullum ina farin cikin sake kasancewa tare da ku. To a yau ma gani na zo muku da wani ingantaccen littafi mai suna Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na ɗaya. Joda, Joda, Joda. Wai Joda, me kike yi ne haka? Eh, anani kina ji na? Gwaggo, ina zuwa. Ban kare she kwalliyar bane, kin san yau an ce 'yan birni sun zo, gara mu yi kwalliya da kyau. Gwaggo ta ce, ke ba na son shirme, ki zo ko sai dawo na yayi ƙarfi. Tun ɗazu kina abu guda ɗaya. Sai da ta ƙare ɗan raɓe-raɓenta sannan ta fito. Kun gan Joda kuwa, yarinya har yarinya, amma ta ɓata fuskarta da jambaki da baƙin kwalli. Ko ina ɗiɗɗige-ɗiɗɗige ne a fuskarta, rigarta da zanin ta iri ɗaya, ɗan kwalinta kuwa na irin tsofaffin nan ne. Rike da ƙugu ta fito tana ɗaga gira sama. Gwaggo, dube ni, na yi kyau? Gwaggo ta ce, wallahi da kina jin zance na, da kin koma kin goge wannan haukar. Buga kafarta ta yi ƙasa. Ni wallahi ba zan goge ba, so kike yi su Hansai su ce mini ba ƙauya, gashi 'yan birni za su zo. Gwaggo ta yi murmushi, shikenan, to zo ki wuce. Gyalanta ta ɗauko ta sha mara ta sosai. 'Yan kirgan danginta suka ɗan fito. Gwaggo ta ɗora mata ƙwaryar dawo da nono a kai, tana ƙara ja mata kunne banda shiriri ta fa. Har ta kai ƙofa sai kuma na ga ta jiyo tana kallon gwaggon, duk ta ɓata fuskarta. Sana abin da take nufi ne yasa gwaggon yin murmushi. To Allah ya kiyaye hanya, ya ƙare mini ke, ya maido mini ke lafiya. Murmushi ita ma ta yi ta ƙofa. Gwaggo, to ko ke fa gwaggo, da so kike yi in je can in faɗa kogin kada? Haba autare, ya ɗaya tamkar da goma, ya guda liyata, yar fillo, yarinya sai mai raƙumi ko? Bushewa ce da dariya, aiko dai gwaggo in yi ta hawa abuna ko? Gwaggo ta ce, sosai ma kuwa, ke dai je ki, marece na yi. Tana fita gwaggo ta sa dariya, in ba haka na yi mata ba, ba za ta sa yanda dawan ba gurin wa za ta sayar da dawan ba, wajen wasa za ta ce. Sallama aka yi, da sauri ta miƙe tana sannu da zuwa, sannu da zuwa mai gida. Haƙƙin ta sauke masa a kansa. Ta karɓi karan da ke hannun nasa ta ajiye. Shimfiɗa ce masa, ta kawo masa fura mai sanyi, ta ji nono. Ya sha ya ƙoshi, alhamdulillah shine abin da ya ji ta ji ya faɗa. A kullum kada mu manta da hamdala ga Ubangiji a duk lokacin da muka samu wata biyan buƙatar mu. Kallon ta yayi, Allah ya miki albarka. Dukar da kanta ta yi ƙasa tana cewa amin, kai ma Allah ya saka maka da gidan aljanna mafifici. Amin. Ina Joda ta ce? Gwaggo ta ce ta tafi gurin talla. Ya ce in ce dai ko kin ja mata kunne kada ta je gurin jan faɗa a sace dawan, tunda kullum sai ta batar da kuɗi. Gwaggo ta ce to ya zan yi da ita, sai addu'a. Babba ya ce to Allah ya shirya mana ita. Amin. Ta faske ita da Hansai sai rangwada suke yi, wai su 'yan mata ne. Duk wanda suka haɗu da ita sai sun bushe mata da dariya, su a ganin su sun fi kowa haɗuwa. Hansai kawar Joda ce, a tare aka haife su, kwana 2 ne a tsakankanin Joda da Hansai. An haifi Joda ne ranar Juma'a, aka haifi Hansai Lahadi. A tare suka taso da yake makwabta ne, sai dai mahaifin Hansai ya rasu, daga baya yayansa ya auri uwar Hansai ɗin. Kasancewar sun rabu da tashi matar, wannan kenan. Daidai kasuwa suka tsaya suna waige-waige ko za su ga wanda ya zauna musu wuri. Babu kuwa, hakan ya ba su damar zarcewa gurin su. A rumfar mai shayi kenan, ko shi mai rumfar bai isa ya hana su gurin ba. Hansai ta fidda shinkafa da wake, Joda kuwa ta sauke ƙwaryar a ƙasa ta fara damawa babu mai shayi. Ta fara dama ma Habu mai shayi saboda ta san wajibi ne kullum sai ya sha furarta. Hansai kuwa har ta zuba masa shinkafar, kamin ya gama ci Joda ta gama dama masa fura da nonon. Assalamu alaikum suka ji an ce da baƙon murya. Habu mai shayin shine ya amsa ma Hansai da Joda kuwa sun mutu gurin kallonsa, wannan ɗan birnin kamar aljani. I'm not aljan, I'm also man. Haka suka ji an faɗa, sai a lokacin ta gane ashe a fili take zancen. Kunya ta lulluɓe ta, da sauri ta rufe fuskarta da mayafinta. Murmushi yayi a Ashe kin san kunya. A dama mini fura da nono a saka sukari. Amma kasa amsawa ta yi, sai Hansai ce ta ce tana wa wani zara ido. Yayi ya ce, ban san ko ta nawa zan ce ba. A dama mini kawai wanda za ta ishe ni. Sai a lokacin ta yi magana, to ai ba mu san cikinka ba. Murmushi ya yi, to ki dama mana daidai cikinki. Ɗago idanunta ta yi ta ɗora masa, to kuma ka san cikina ne? Ai ku 'yan birni ba kwa cin abinci da yawa. Dariya ya yi har da hawaye yana riƙe cikinsa. In ji wa aikowa da nasa personality ɗin. Ni dai kawai ki dama mini da daidai cikina, that is all. Dawo biyar na ga ta ɗauko ta zuba a cikin kwaf ɗin, ta zuba da kwaf ɗaya na nono. Ta fara damawa, kallonta yake yanda take aikin komai a tsaftace take yin sa. Sai da ta gama sannan ta zuba shuga ta ₦10, ta saka masa ludayi a ciki bayan ta sake ɗauraye shi. Sha yake sai zuba santi yake yana faɗan duk Sokoto babu mai irin wannan furar. Joda kuwa sai dariya take zuba ita da Hansai. Kaɗan kaɗan yake shan furar wai baya so ta ƙare. Kafin nan har sun sayar da kayansu. Miƙewa yana karkaɗe wandonsa, da ba don karkice na yi santi ba, da na ce wai ko da tsaba kuke yin wannan furar. Ai kuwa ya ɗebo mu kansa dariya. Haka suka dunkule su biyu suna ta sheƙa masa dariyar. Tun yana biye masu har ya fara tsorata. Anya ko waɗannan yaran lafiyar su ƙalau? Babu mai shayi, baban Habu mai shayi ne ce, daina mamaki, in dai su Hansai ne wallahi sai su fi awa ma suna dariya, ba komai ba ne a gare su. Ido ya zaro ya ce, to ungo kuɗinki, ni kam tafiya zan yi. 500 ya miƙo mata. Ta ware ido, yo ai ko duka dawan na 300 ne, ballantana wanda ka sha, kaga kuɗinka 55 ne. Dariya ya yi, haba dai, a ce duk wannan daɗin gashi ciki na yayi dam, a ce 55 kawai. Kin ga na ji daɗin farar, ki je kawai na baki canjin. Ya juya abinsa. Saurin shan gabansa ta tana rufa mini asiri, wallahi gwaggo ta hana ni yin juye ma, ballantana wannan kuɗin. Ni ka ba da ₦50 yafe, na yafe maka ma biyar ɗin. Ya ce, to kin ga tsaya, ni ban da canji, ko 200 bani da. Joda ta ce, to ka tsaya, babu Habu mai shayi, ba mu canji. Bata jira cewarsa ba ta je ta ba wa Habu kuɗin ya yo musu canji. Sai da ta ƙirga su cif sun cika sannan ta cire kuɗinsa ta miƙa masa ragowar. Kuɗin yake bi da kallo, duk 'yan biyar biyar ne sai goma goma, can ya hango 50 guda. Cike da kyama ya ce, me wannan haka? Joda ta buɗe baki, au idan ka baya gani ne, kuɗin ka ne mana. Murmushi ya, kin ga ki raba wa almajirai, ni ba zan iya taɓa waɗannan kuɗin ba. Ke ma idan kin je gida ki wanke hannunki da sabulu. Yana kai nan ya juya ya wuce ya bar Joda riƙe da kuɗin. Har sai ta ƙaraso tana tambayar ta lafiya, nan take ta gaya mata yadda suka yi da shi. Har sai ta washe baki, iye daga Allah, Allah ya ba mu, Allah ki zo mu ci ƙashin bature chocolate. Ko da Joda ta ce, ke da Allah je can mai shegen kwaɗayi. Muka sani ko mu ɓace idan muka ci kuɗin. Har sai ta ware idanunta, haka ne fa. Kin ga mu yi gina mu zuba kuɗin kawai. Joda ta ce, haka za a yi, ni har waɗannan ma zubarwa zan yi. Haka kuwa aka yi, suka yi gina daidai wani dutse suka binne kuɗin. Kowannensu tsoro ne ya kama ta, addu'a kawai suke har suka kai gida. Mahmud kuwa yana isa titi ya tare ɗan acaɓa sai masaukinsu. Yana isa ya tarar da ɗakin su a buɗe, hakan ya tabbatar masa da cewa Ahmad na ɗakin. Sallama ya tare da cire takalmin nasa. Ahmad ko kallonsa bai ba, ya faɗa kan gadon ya ce man waya ta ba min kai. Wa ya taɓa min kai? Ahmad ya balla masa harara zai yi wata magana. Ahmad ya ɗaga masa hannu, don't tell me anything. Mahmud ya ji haushin abin amma kuma sai ya basar. Tashi ya buɗe fridge ya ɗauko masa Everon drink ya zuba a cup ya basa. Ahmad bai yi wata wata ba ya karɓa ya dinga sha. Gani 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 ne kawai ya ajiye cup ɗin. Mahmud ya kalle sa, are you okay? Yeah, I'm okay. Ni kam mamaki ne ya cika ni a ce duk fushin da ya yi yanzu babu shi. Ko meye dalili oho. Mahmud ya yi gyaran murya sai ya ce, my man, ka ci abinci kuwa? Ahmed ya bisa da harara, na ci wanda ka kawo mun. Dariya Mahmud ya yi, kai fa ka ce in je ba za ka iya cin abincin 'yan ƙauyen ba. So ni na sha furata ma mai daɗi, Allah baka gani ba. Ta ji no shiru yayi.
Ganin yadda Ahmad ɗin ya dafe bakinsa da hannun shi, da sauri ya tashi ya shiga toilet ya zub da yawu. Mahmud kuwa laptop ɗinsa ya janyo ya shiga danne danne abinsa. Bayan kamar minti 20 Ahmad ya ce, "Kai, ni fa yunwa nake ji wallahi." Mahmud ya harare sa, "Me zan maka yanzu?" Ahmad ya ce, "Ban sani ba," a fusace. Mahmud ya yi tsaki, "Allah ya gyara maka zuciyarka, don wallahi kana cikin ukuba." Ya ƙara zancen cikin fushi. Ahmad kuwa ya janyo bag ɗinsa ya fiddo chocolate cornflakes ya haɗa da madara ya sha a ƙaramin cup. Ya zo ya yi alwala ya tada sallah abinsa. Mahmud ya girgiza kansa cike da takaici, a ransa ya ce, "Zan ga ranar da Ahmad zai gyara behaviors ɗinsa. Yanzu yana nufin masallacin ma ba zai je ba, sai dai ya yi sallah a gida." Bara mu je mu leƙa wajen Joda. Tana shiga gida da sallama ta baffanta ya amsa, da gudun ta je ta fada jikinsa tana in balli jan baffa, ina wuni baffa? Ya amsa mata, "Lafiya lau yar baffa, ya kasuwa?" "Lafiya lau baffa na. Baffa, zan yi sallah." Ya ce, "To Joda, ki yi sallar ƙwarai, ana buƙatar natsuwa da ikhlasi a zuciyarki. Ki kudurta a ranki kamar kina ganin Allah ne, gashi gashi gashi, ki tsarkake zuciyarki, kin ji yata?" Murmushi ta, "Nagode baffa, zan yi yadda kace." Ta gama sallanta ta je kicin ɗinsu ta ɗauko abincinta ta ci, ta sha sabon nono da madara na madara kenan. Kayan jikinta ta cire ta saka na zaman gida. Leƙawa ta ta ga ba kowa a waje. Ta saka takalminta a hammata, ta kwashe wandonta, saɗaf saɗaf take tafiya har ta kai ƙofa. A nan ta ɓalla da gudun tsiya. Carab suka ji Kabra da Hansai, Kubra da Hansai ita ma ta tsero. Rike hannunta ta yi suka ɓalɓala da gudu sai dandali. Ko da suka je an fara kiɗa, dama su ba rawa suke ba, sai dai su yi kallo su dinga tsegumin wasu. Mai fura ta ji an faɗa. Da sauri ta juyo da zumar faɗa domin da faɗa domin ta tsani a ce mata wai mai fura. Wa za ta gani? Ɗan birni ne na ɗazu. La kai ne ka faɗa, la kai ne ta faɗa tana murmushi, "Mi ka zo yi nan? Ke mi kika zo yi a nan ɗin?" Wata yar dariya ta yi, "Kallo muka zo yi mana." Ya ce, "Ko dai rawa kika zo yi?" Ta ce, "A'a wallahi." Ta dukar da kanta ƙasa. Yayi dariya yayi, "Fulanin usuli an san ku da kunya ko?" Hansai ta matso, "La dan binni ne." Ya ce, "Ke ba don dan binni sunana ba, sunana Mahmud." Me Joda ta tambaya. "Yes, it is my name." Joda ta rufe bakinta tab. Mahmud ya ce, "Lafiya kuwa?" Hansai ta ce, "Sunan babbanta ne." Ya za a ya aza dariya, "Daga yau baba ko? Daga yau na zama baba." Joda ta ce, "Wai ma baba." Mahmud ya ce, "Au, ban haife ki ba?" Ta murguɗa masa baki, "Kai ma ka sani ai." Yayi dariya ce, To yaya yaya?" Ta ce, "Da dai ya fi kam." Yau Alhamis ba a zuwa makaranta, yau kuma ranar da Baffa yake zuwa daji sai dare yake dawowa saboda kiwon shanunsa da yake da kuma gonakinsa. Joda ta shirya cikin kayansu na fillo, ta saka riga iya cibiyarta, ta kawo zani ta ɗaura, ta rufe cikinta, sai dan wani abu a kanta, fuskarta cike da kwalliyar hauka, an yo mata kitson nan na Fulani manya-manya, ta zubo su ko ina baya da gaba. "Goggo Awalik Jam, ina kwana kenan?" Ta amsa, "Lafiya lau auta, kin tashi lafiya?" Joda ta ce, "Lafiya kalau goggo na, na tafi daji." Goggo ta ce, "To ‘'yata, Allah ya kiyaye min, Allah ya kiyaye min ke daga kowane mugun ƙwaro. Joda, dan Allah banda shiga ruwa, kina ji na?" Ta gyaɗa kai, "To goggo, insha Allah. Lafiya lau zan dawo, ba zan shiga ruwa ba, ina tsoron kogin kada." Zagayawa ta yi baya ta koro shanunta biyar tiƙa-tiƙa da su ganin sha'awa. Ƙofar gidan su Hansai ɗin ta tsaya ta tada mabusarta ta Fulani tana busawa. Hansai da ke saka takalminta ta ce, "Ina zuwa Joda, bari na sha nono." Joda ta yi tsaki, "Kya same ni a hanya." Hansai ta maza ta sha nonon ta taka shanunta. Uku suka biyo hanya kowace da bulalarta suna dukan shanunsu idan sun bi hanyar da ba daidai ba. Hansai ta ce, "Allah ya sanya mu ga ɗan binni Joda." Joda ta ce, "Me zai kai shi daji tunda ba makiyayi bane ba shi?" A haka suke tafe suna fira har suka kai dajin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa ku wuni lafiya.